NTA Hausa, abar alfaharinmu.
A labaran namu da daren yau, kotu na ci gaba da sauraron karar waɗanda ake zargi da kitsa juyin mulki. Harkokin koyo da koyarwa sun samu nakasu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Gwamnatin tarayya na shirin kwaso 'yan Najeriya da ke ƙasar Afirka ta Kudu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yammaci da kuma saduwa da ku a sanda muke kawo muku labaran duniya daga nan tashar NTA Hausa da ke na Abuja. Sunana Tafawa Hamza Mayo. Shirin shugaban ƙasa na bunƙasa harkokin kiwon lafiya ya gudanar da taron masu ruwa da tsaki a Abuja don ƙarfafa kiwon lafiya. Taron da haɗin gwiwar ƙungiyar Caring Cross ya mai da hankali ne wajen magance cutar HIV, kansa da dangoginsu. Shugaban shirin Dr. Abdu Muktar ya ce taron ya haɗa ƙwararru inda suka duba hanyoyin inganta masana'antun cikin gida wajen yin magani da kuma hanyoyin musanyar fasaha ta yadda za a bunƙasa harkokin yin maganin. A cewarsa, hakan ya ɗaura Najeriya sahun gaba wajen magance cututtuka a ƙasar baki ɗaya. Gwamnatin tarayya ta gana da jakadan ƙasar Afirka ta Kudu da ke Najeriya biyo bayan mutuwar 'yan Najeriya biyu a hannun jami'an ƙasar Afirka ta Kudu. A ganawa da manema labarai, ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya ta ce Najeriya ta buƙaci bincike na musamman da kuma duba yadda aka yi waɗannan 'yan Najeriya suka mutu da kuma ba da kariya ga 'yan Najeriya a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Ta kuma buƙaci a kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar don gujewa yaɗuwar fitinar da ta tashi na ƙyamar baƙi da ke gudana a ƙasar ta Kudu, musamman ma 'yan asalin nahiyar Afirka da ke harkokinsu a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Bari mu leƙa majalisar dattawa, inda majalisar ta yi Allah wadai da yadda ake kashe 'yan Najeriya a ƙasar Afirka ta Kudu a wani zanga-zanga da ake na tsanan baƙi a ƙasar.
Yawan hare-hare da ake samu a kan 'yan Najeriya da ake kai musu daga asalin 'yan ƙasar Afirka ta Kudu na ɗaya daga cikin abubuwan da Majalisar Ƙasa ta Najeriya, musamman ma ta dattijai, ta mai da hankali a kai yayin zamar da ta gudanar yau bayan dawanta daga hutu, inda ta buƙaci da a tabbatar an yi wa waɗanda aka ci zarafinsu ko kashe su ko kuma lalata dukiyarsu adalci. Majalisar Dattawa ta fara ne da sauraron wannan koke wanda aka gabatar ta hannun shugaban Majalisar Dattawa na ƙasa, inda suka bayyana buƙatar da ke akwai wajen ganin an ɗauki nagartattun matakai na gudanar da bincike, tabbatar da asalin abin da ya faru, tare da ganin an hukunta dukkan waɗanda suke da hannu a waɗannan har-hare da ake kaiwa 'yan Najeriya. Har ila yau, majalisar ta kuma amince ta amfani da damar da take da ita na amfani da ɓangaren harkokin diflomasiyya don ganin an samar da wani kwamiti na musamman da zai jagoranci wannan harkar diflomasiyya da takwarorinsu na ƙasar Afirka ta Kudu, don hakan ya taimaka wajen magance matsaloli ko ƙalubalen da ya janyo waɗannan matsaloli. Har ila yau, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya gabatar da wani ƙudiri da ke ƙoƙarin ganin an gudanar da wani bincike tare da kafa wani kwamiti na musamman da zai gano dalili na yadda aka kai wani hari tare da rasa ran Mene Ogidi, ɗan asalin jihar Delta, ɗan kimanin shekaru 28, inda ya jaddada buƙatar da ke akwai wajen ganin matakan da 'yan sanda ke ɗauka za su taimaka wajen ganin an yi ma wanda aka kashe da 'yan uwansa adalci.
Hukumar aikin hajji ta ƙasa ta ƙaddamar da sabon manhaja mai amfani da fasahar zamani don taimakawa alhazai wajen samun sauƙin gabatar da aikin hajji. Tsarin mai taken Hajj Companion App na ɗauke da muhimman bayanai game da aikin hajji da kuma samar da kafar sadarwa tsakanin hukumar da kuma alhazan Najeriya.
Manhajar na kunshe da tsarin GPS don kawo da matsalar ɗimaucewa da kuma ɓata da ake samu a yayin aikin hajji, musamman ma a garin Makka da kuma Mina da Arfa da kuma birnin Madina. Ba ga wannan, manhajar na da layin karta kwana da kuma karɓan ƙorafe-ƙorafe akan aikin hajji da kuma ba da agajin gaugawa ga mahajjata. Manhajar na da tsari cikin harshen Hausa, Yoruba, Igbo ba ga Turanci da aka tsara shi da shi. Babban kotu da ke Abuja da ke sauraron ƙarar waɗanda ake tuhuma da juyin mulki ta kalli bidiyon da masu bincike suka naɗa a inda suke tambayar mutum uku daga cikin shida da ake tuhuma da juyin mulki. Ga fassarar rahoton Aliyu Tukur.
Bidiyon da aka nuna, biyu daga cikin mutane uku da ake tuhuma sun amince da cewa sun san shirin juyin mulkin, yayin da Major Janar Muhammad Ibrahim Gana mai ritaya ya musanta saninsa da shirin. Bidiyon da masu gabatar da ƙara suka gabatar, lauyan waɗanda ake tuhuma sun fara ƙin amincewa da shi a matsayin hujja, suna cewa ba a karɓi bayanai na waɗanda suke karewa ba. Lauyoyin masu kariya sun kuma ƙi amincewa da kunna bidiyon a gaban kotun kafin amincewa da shi a matsayin hujja. Mai shari'a Joyce Abdulmalik ta yi watsi da ƙorafinsu tare da umartar a kunna bidiyon. Ta nuna cewa wannan shine tsarin da ake saba gabatarwa a gaban kotu. Ta kuma bayyana cewa ta lura da ƙin amincewa da lauyoyin masu kariya suka gabatar. Major Janar ɗin mai ritaya ya ce sunansa ya fara fitowa ne dangane da wannan zargi bayan wata ma'amalar kuɗi ta naira miliyan 2 da masu bincike suka danganta da shi. Ya kuma amince da cewa ya tura wa wani kaftin ta dandalin sada zumunta na WhatsApp jawabin juyin mulki da Joshua Dogon Yaro ya karanta a wani juyin mulki da ya gabata a baya. Haka kuma ya amince da cewa ya tura wasu saƙonni masu ɗauke da kalaman adawa da gwamnati, amma ya bayyana cewa kawai ya tura su ne kamar yadda ya karɓe su ba tare da gyara ko ƙirƙirar wasu bayanai ba. Sai dai ya musanta zargin cewa ya binciki yadda ake harkoki a fadar shugaban ƙasa ko ya shiga tattara kuɗaɗe, ciki har da zargin neman biliyoyin kuɗi daga wani tsohon gwamna. Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma ya amince cewa ya karɓi tsakanin naira miliyan 1.400 zuwa miliyan 1.500, kuma ya shiga aikin leƙen asiri kusa da fadar shugaban ƙasa, ciki har da Aguda House. Ya ce ya ɗauki hotunan wasu sassa na fadar, ciki har da gidan shugaban ƙasa da mahallin da ke kewaye da shi. Masu bincike sun ƙara da cewa ana yin wannan ne domin tabbatar da cewa kowanne daga cikin waɗanda ake tuhuma ya bayar da bayanansa ne da son ransa ba tare da tilastawa, azabtarwa ko alkawarin wani amfani ba. Sun kuma bayyana cewa suna da 'yancin yin shiru idan sun zaɓi kada su faɗi komai. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla, kafin labaran su ci gaba ga waɗannan saƙonnin.
Ke ke da gaskiya, amma banki zai ce surukin ki ke da gaskiya. Kawaici ne.
Ya san cewa ki iya fita da daddare, za ki iya fita da safe, za ki iya fita da yamma.
Makwabci ne fa zai hukunta ɗan nan, kuma ma shi uban zai je ma ya gode ma makwabcin, amma ba da rayuwar nan.
Me a ciki dan ka fita da matarka, ka je ka haɗu da budurwarka? Ai budurwar za ta noke ne kawai ta nuna.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne.
Barkanmu da dawowa. Bari mu leƙa jihar Kaduna. Harkokin koyo da koyarwa sun sami naƙasu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, biyo bayan shiga yajin aiki da manyan ma'aikatan jami'ar, wato SSANU, da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'ar SSANU da kuma ƙungiyar ma'aikata ta NASU suka shiga. Ga Sagir Muhammad Awal da cikakken rahoton.
Yajin aikin na sai baba ya gani da ƙungiyar manyan ma'aikata na jami'o'i da na ƙungiyar da ba sa koyarwa a jami'a suka fara, sun fara yajin aikin ne a ranar 1 ga watan Mayun shekarar 2026 a faɗin jami'o'in gwamnati da ke a ƙasa baki ɗaya, wanda hakan ya sa aka yi zanga-zanga a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, a inda ma'aikatan suke buƙatar daidaituwa kan albashi, biyan su waɗansu kuɗaɗe da suke bi, ƙarin albashi na kashi 45 tare da sauran waɗansu buƙatu. Shugaban ƙungiyar na SSANU reshen Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, Shu'aibu Halilu Ahmad, ya bayyana cewa ko in kula da gwamnatin tarayya ta yi wajen bin yarjejeniyar da ƙungiyar ta yi a shekarar 2009 shi ya sanya su yin wannan yajin aikin.
Kuma makasudin wannan yajin aiki shine akwai yarjejeniya da aka yi na 1909 wanda an yi tsara ta a bisa kan bayan shekara uku uku ko huɗu za a riƙa duba ta a dinga ƙara sabunta ta. To amma abin al'ajabi, tun da aka yi ta ba sabunta ta ba har yau, shekara kusan sha wani abu kenan, 17 da suka wuce. To in aka sabunta wannan, to shine za ka samu a kullum shi ma'aikaci yana samun ci gaba. To babban abin da muke buƙata da yin da ya sa muka shiga wannan yajin aiki, babban na farko shine gwamnatin tarayya ta sabunta wannan renegotiation din. A kwanakin baya ta yi ƙoƙari, sun da akwai ƙungiyoyi kamar guda huɗu ne a jami'o'i na ma'aikata: akwai ASUU, akwai SSANU, akwai NASU, akwai NAAT. To federal government ta sabunta na ASUU. To kamar ta sabunta na ASUU, ta ƙoƙari ta sabunta na sauran ƙungiyoyin.
A halin yanzu yajin aikin ya dakatar da aikin jami'ar a daidai lokacin da cibiyar hada-hada na jami'ar na garmaƙe, wanda hakan yake nuna mahimmancin ƙungiyoyin a jami'ar. Ƙarshen rahoton kenan, Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
A jihar Jigawa, Gwamna Umar Namadi na jihar ta Jigawa ya karɓi fom ɗin tsayawa takarar gwamna karo na biyu daga hannun dattawan jam'iyyar APC bayan alkawarin yi hakan makonni da suka shige. Daga Dutse, Sani Labaran Salisu ya turo mana da rahoto.
Gwamna Umar Namadi ya karɓi fom ɗin bayyana sha'awa na tsayawa takara domin zaɓen gwamna a shekarar 2027, daidai da alkawarin da ƙungiyar tsoffin jami'an APC ta jihar Jigawa ta yi tun a farko. Yayin gabatar da fom ɗin, ƙungiyar ta yaba salon jagorancin Gwamna Namadi da kuma nasarorin ci gaban da ya samu, waɗanda suka ce suna ci gaba da ƙara wa masu ruwa da tsaki na jam'iyya da al'umma gaba ɗaya ƙwarin gwiwa. Har ila yau, ƙungiyar ta roƙi gwamna da ya taimaka wajen samar musu da ganawa da Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin miƙa masa fom ɗin bayyana sha'awa da tsayawa takara domin cika alkawarin da suka ɗauka tun a farko. Da yake mayar da martani, Gwamna Umar Namadi ya nuna godiya ga ƙungiyar bisa wannan karamci da kuma ci gaba da ba shi goyon baya, tare da tabbatar musu da shirinsa na isar da buƙatunsu ga shugaban ƙasa da kuma tabbatar da an yi shirye-shiryen da suka dace.
His Excellency Bola Ahmed Tinubu, saboda mu cika ɓangare na biyu na alkawarin da aka ɗauka cewa za a saya masa fom shi ma An yafe wa duk sauran mutanen da suka yunƙuro akan haka. Jihar Jigawa ta ɗauki wannan nauyin na elders na APC da mutanenta za su saya masa wannan fom ɗin.
A wannan abu da suka yi, an tabbatar wa duniya cewar Jigawa jiha ce ta APC. Domin a duk faɗin Najeriya babu wata jiha ko kuma wata ƙungiya da ta yi abin da wannan ƙungiya ta wannan dattijan namu suka yi a lokaci ɗaya.
Ƙungiyar tsoffin jami'an APC ta Jigawa ita ce kaɗai ƙungiya a cikin jihar da ta ɗauki nauyin sayen fom ɗin bayyana sha'awa ta tsayawa takara ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Gwamna Umar Namadi gabanin babban zaɓen 2027. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Harkar shuka bishiyoyin kashu harka ce da aka sani da al'ummar kudanci da kuma arewa maso tsakiya ta Najeriya da yi. Sannan hankali harkar na samun karbuwa a yankin arewa maso yamma, musamman ma jihar Katsina. Don sanin ya harkar take a jihar ta Katsina, wakilinmu Halliru Kurfi ya shirya mana rahoto.
Yazawa da ake kira da kashu wani ɗan icce ne mai daɗewa wanda ake shukawa sau ɗaya kuma yana ci gaba da ba da amfani na tsawon shekaru masu yawa, yawanci tsakanin shekaru 30 zuwa 50. Manoma ba sa shuka shi sau ɗaya da yawa a cikin shekara kamar yadda ake yi da amfanin gona na shekara-shekara. Maimakon haka, iccen yazawa yana ba da 'ya'ya sau ɗaya a shekara a lokacin rani bayan sun yi fure. Yazawa tana da nau'o'i daban-daban, ciki har da nau'in gida na Najeriya wanda ake nomawa sosai amma yawan amfaninsa bai kai na wasu ba. Haka kuma akwai ingantattun nau'o'i kamar na Brazilian Jumbo da Indian Dwarf waɗanda aka fi sani da yawan amfaninsu da kuma saurin fara yin 'ya'ya. A jihar Katsina ana noma yazawa wato kashu a wasu ƙananan hukumomi, musamman a yankunan da ake samun lokacin rani mai tsawo, yankuna kamar Funtua, Bakori, Malumfashi da Ƙafur. Ana ganin sun dace saboda ƙasarsu mai Jigawa ce, wanda ke taimakawa wajen noma yazawa. Haka kuma ana noma ta a wasu sassan ƙananan hukumomin Ɓatagarawa da Charanchi.
Da muna samun ta wajejenmu, amma yanzu gaskiya ta ɗan ɗage. He mun koma Gulbi. Eh, dam ɗin Are. A nan wajen yankin Caranci. Eh, yanzu mu tamu ta wajejenmu he ɗaya ɗaya gaskiya ta ƙare.
A ɓangaren lafiya kuwa, ɗan yazawa yana da matuƙar gina jiki kuma yana da amfani ga lafiya a cewar masana kiwon lafiya.
Tana ɗauke da waɗansu sinadarai wanda za su taimaka, wanda sinadari wanda ake kira vitamin A yana taimakawa wurin ƙwarin ido da gyara fatar jiki. Baya ga wannan, tana ɗauke da sinadari na vitamin E, vitamin K, wa'anda su ne an duba, bincike ya nuna cewa suna taimakawa wurin gyara dukkan waɗansu sassan jiki da suka samu nakasu.
Don haka masana suna ƙarfafawa manoma a jihar Katsina da su ƙara zuba jari a noman yazawa domin tana da amfani ta fuskar tattalin arziki da kuma lafiyar jiki, tare da taimakawa wajen samar da abinci da ƙara samun kuɗaɗen shiga. Daga nan Katsina, Bashir Halilu Kurfi, labaran NTA.
To, an gaida Halliru Kurfi, yanzu lokaci ne da za mu leƙa fagen wasanni.
A farkon watan Mayun shekarar 2026, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta yi tashi yadda ya kamata sakamakon samun nasara kan takwarata ta Kano Pillars da ci 1-0. Haka kuma United ɗin ta casa ƙungiyar Bayelsa United da ci 3-2. Suna dai fafatawa da takwarorinsu a cikin nasara da kuma ƙarin karsashi. An ɗage wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United da takwarata ta Bendel Insurance sakamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda ya gudana a ranar 3 ga watan Mayun shekarar 2026. A ƙasar Ingila kuma an ci gaba da fafatawa a gasar ta Premier League, inda aka fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma Fulham. Wasan dai shine na sati 35. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu nasara da ci 3-0. Akwai kuma wasa na tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton da Manchester City.
A yau za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Nottingham Forest. An kuma fafata tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda aka ci Liverpool ɗin 3-0. Man U ta samu damar zuwa gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai, wato Champions League, sakamakon nasara a wajen wasan da ta yi na jiya. Za mu karkare labarin wasannin ne da labarin ɗan wasa wanda ya zaɓi ya bugawa ƙasar Faransa maimakon ƙasa Najeriya, wato Michael Olise. Ɗan wasan mahaifinsa ɗan Najeriya ne mai riƙe da fasfo ɗin ƙasar Ingila, sai kuma mahaifiyarsa 'yar ƙasar Algeria mai riƙe da fasfo ɗin ƙasar Faransa. Yanzu haka Olise ɗin zai bugawa ƙasar Faransa a gasar cin kofin duniya na shekarar 2026, wanda Najeriya ba za ta sami halarta ba. Yana kuma buga ƙwallon ƙafarsa ce ta ƙwararru a ƙasar Jamus a ƙungiyar Bayern Munich. Daga fagen wasanni, Muhammad Awal, labaran NTA.
Ga Aisha Mai Gari Kanna da labarin ƙasashen ƙetare. Aisha, fili domin ki.
To madalla Tafawa Hamza Mayo. Ga labaran ƙasashen ƙetare, sunana Aisha Mai Gari Kanna. Tashin hankali ya ƙaru a mashigar ruwa na Hormuz yayin da Amurka ta fara jagorantar jiragen ruwa domin ƙetare mashigar a wani mataki da ake kira Project Freedom. Wannan da wasu sauran labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Ahmad Umar Kuda.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana wannan aiki a matsayin na jin ƙai domin taimakawa ɗaruruwan jiragen ruwa da ma'aikatansu da suka maƙale a sakamakon rikicin. Sai dai Iran ta yi gargaɗin cewa za ta kai hari a kan duk wani yunƙuri na Amurka a yankin, tana mai cewa rikicin har yanzu bai kai ƙarshe ba. Bayan hare-haren baya-bayan nan a mashigar ruwan ta Hormuz, rahotanni sun nuna cewa an samu musayar wuta tsakanin sojojin Amurka da na Iran, tare da lalata wasu jiragen ruwa da makamai masu linzami, abin da ke ƙara dagula lamarin a yankin. Mashigar Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga duniya, domin kusan kashi 20 cikin 100 na man fetur na duniya na wucewa ne ta cikinsa, kuma rikicin na iya haifar da tsadar mai da matsin tattalin arziki a faɗin duniya. Ƙarshen rahoton kenan.
To duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a labaran ƙasashen ƙetare. Tafawa Hamza Mayo, gare ka.
Koya yanayi zai kasance a gobe Laraba 6 ga watan Mayu? Ga rahoton yanayi. Allah sa mu dace. Labaran namu kenan a daren yau. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan Facebook, YouTube, TikTok da ma wasu shafukan sada zumunta a kan NTA Hausa. A ci gaba da kasancewa da tashar NTA Hausa. Mu huta lafiya.